Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka yi muku alkawari kan cewa littafinmu na Ruɗi Ne ko Buri za mu haɗa muku shi da wani littafi domin nishaɗantuwarku. To a wannan karan mun canza salo domin buƙatar mu shine ku samu nishaɗantuwa. Za mu haɗa muku littafin Ruɗi Ne ko Buri da wani shiri da muka sa wa suna Meye Gaskiyar Lamari. Shi dai wannan shiri mai suna Meye Gaskiyar Lamari, cikakken marubucinku na tashar Algaita Media, wato Zayyar Tukuntawa, shine zai ci gaba da rubuta shirin. Mu kuma mu ne za mu ci gaba da gabatar muku da shi. Musamman ma ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna kuma roƙonku, idan har wannan shiri yana yi muku daidai, to muna buƙatar ku riƙa rubuta mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma mu fahimci abin da kuke buƙata. Idan ma ba za ka iya rubutu ba ko ba za ki iya rubutu ba, ko da ɗan dungulmin hannu ne a ɗaga mana. Mun gode. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Meye Gaskiyar Lamari. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Da kin ga wannan gayan kin san yana hutawa. Azima ta ce, "Ke dai Amira kin faye kulafici da yawa wallahi. Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki." Amira ta ce mata, "Sanin irin waɗannan mazajen yana da matuƙar wahala ne. Ke ce baki gane ba. Ga kyau, ga kuɗi, kuma ga aji." To yanzu bari mu tsunduma cikin labarin mu ji daga inda yarinyar ta tsaya. Duk wannan firar da suke yi ina jin su, ban sa musu baki ba. Sai yanzu ne na ce musu, ai ba a kyau take ko kuma kuɗi ba. Sai ki ga mutum ya haɗa komai amma kuma halinsa ba shi da kyau. Idan aka yi magana akan halinsa, al'amarin sai baki mamaki. Bakin na yi a daidai layinsu da yake su duka biyun a layi ɗaya suke. Suka fito suka shiga ya zuwa cikin unguwarsu, ni kuma na ja motata na yi gaba. Bayan na ja motata na tafi, ban yi tunanin in tsaya ko ina ba, gida na sa rai a zuciyata zan nufa, don haka ina tuƙin ne domin in ƙarasa ya zuwa gida. A ɗaya ɓangaren kuma Aiman ya kasance kyakkyawan namiji wanda yake da jini a jika. Aiman ya kasance dogo ne mai doguwar fuska, sannan kuma yana da yalwataccen gashin gira. Baya ga yalwataccen gashin gira da Aiman yake da shi, ya kasance yana da kwantaccen saje. Sajensa ya kasance baƙi ne siɗik, har wani walƙiya sajen Aiman yake yi. Aiman ya kasance ɗan gaye ne, ya ƙware wajen iya yin wanka da kwalliya, sannan kuma Aiman ya ƙware wajen yin magana da salo na sarrafa harshe, da fitar da kalamai masu taɓa zuciya. Ga dukkanin wanda Allah ya haɗa shi ma'amala da Aiman, walau mace ko kuma namiji, yana da kalaman da suke da ɗaukar hankali. Sannan kuma muryar Aiman ta kasance ma'abociyar taushi ce wajen saurare. Kai in taƙaice muku labari, duk wani abu da ake nema a gurin ɗa namiji, to Aiman yana da shi. Haka kuma Aiman ya kasance ɗa ne ƙwalli ɗaya ƙwallin ƙwal a gidan Alhaji Mukutar Mai Nasara. Shi dai Alhaji Mukutar ya kasance mutum ne na gari, mutum ne kuma mai cikar kamala. Wane ne Alhaji Mukutar? Alhaji Mukutar dai wani tsohon ɗan jarida ne wanda ya yi suna ta hanyar bin diddigi da binciko ƙwaƙƙwafin gaskiya daidai lokacin da Alhaji Mukutar yake wannan aiki na jarida. Alhaji Mukutar ya yi gwagwarmaya sosai a fannin aikinsa na jarida, sannan kuma Alhaji Mukutar yana da alfarma matuƙa a tsakaninsa da waɗannan manya-manya na wannan ƙasar. Shi dai wannan bawan Allah ya mallaki gidan rediyo guda biyar, Sai dai a halin yanzu Alhaji Mukutar ya ajiye wannan aiki nasa na jarida. Ya ajiye aikin ne sakamakon girma da yake riskarsa. Alhaji Mukutar ya yi iyayensa a kan ɗansa Aiman ya gaje shi ta fannin aikin jarida, amma Aiman ɗin ya ƙi ƙasa-ƙasa ya ƙi. Wannan dalili ne sanya Alhaji Mukutar ya zuba wa ɗansa Aiman ido domin ya ga iya gudun ruwansa. Aiman ya shigo falon kunnensa da earpiece. Ga dukkanin alamu Aiman ɗin kiɗa yake saurare. A daidai lokacin da Aiman ɗin ya shigo gidan, ya tarar da dadinsa a falo, wato Alhaji Mukutar, suna zaune tare da mominsa. Momin nasa wadda ake kiranta da suna Hajiya Saratu, ya tarar da su a zaune ne suna kallon labaran ƙasa a gidan talabijin na NTA. Guri Aiman ya samu ya zauna, ya dubi iyayen nasa tare da faɗin, "Barkanku dai." Hajiya Saratu ta dube shi cikin kulawa ta ce masa, "Yau ina ka tafi ne tun da safe ban ji ɗuriyarka ba?" Aiman ya dubi maman nasa sannan ya ɗan yi murmushi. Ya ci gaba da magana yana ce mata, "Wallahi na je wajen abokina Sultan ne. Kin san tun da ya dawo daga karatu daga ƙasar Jordan ban je gurinsa ba. To shine yau na ce bari dai na je mu gaisa." Hajiya Saratu ta ce, "Haka dai kai kullum sai yawo gidan abokai. Amma kai ka tsaya ka yi aiki ka ƙi, barantana ka yi aure." Daidai wannan lokacin ne Hajiya Saratu ta ƙara gyara zama, ta dubi Aiman ta ce masa, "Kai ni fa tsaya ka ji, zamanka haka babu karatu babu aiki ba zan taɓa yarda da shi ba. Baka ma kula da wancan al'amura guda biyu ba bare ka yi maganar aure. Gaskiya zaman nan naka ya ishe ni, ba son sa nake ba. Duk da na san cewa laifin ma na dadinka ne da ya zira maka ido. Ya barka kawai kana ta abin da kaga dama." Alhaji Mukutar ya dubi Hajiya Saratu ya ce mata, "To ke in banda abinki, sau nawa ina yi masa magana akan cewa ya je ya maye kujerata ta MD, amma kuma ya ƙi. Banda ke ya kike so in yi masa, zan yi masa dole ne?" Shi kuwa Aiman sai kawai ya yi murmushi tare da faɗin, "Mommy da Daddy kenan, ku kwantar da hankalinku, sannan a hankali zan zama abin alfahari a gare ku, saura iris nan ba da wani lokaci ba, insha Allahu za ku sha mamaki na." Aiman ya dubi mahaifin nasu ya ce masa, "Amma ni gaskiya Daddy ka yi haƙuri da maganar aikin jaridar nan, domin ni na san cewa aikin jarida yanzu baya cikin irin tsarin aikina wanda nake so in yi." Alhaji Mukutar ya dubi Aiman tare da faɗin, "To shikenan ɗana. Mun zuba maka ido, bari mu ga me kake son bamu mamaki da shi. Za mu jira ka mu ga iya gudun ruwanka." Alhaji Mukutar ya ce masa, "To amma ina maganar mu da muka yi da kai, wadda na baka umarni kan cewa ka nemo yarinyar da kake so a aura maka? Tunda muka yi maganar da kai baka ƙara ce min komai ba." Aiman ya ce, "Daddy, duk ina sane. Ku yi haƙuri ku ƙara mani lokaci. Ina so na natsu ne wajen duba budurwar da nake so na aura. Bana so na yi zaɓen timin dare. Bana so na zaɓo budurwar da za ta zo ta kasance ni da ku mun zo muna da na sani." Mahaifiyar tasa ta wani taɓe baki sannan ta ce masa, "Da gaskiyarka, amma ka ƙware wajen iya tsara mutane. Ina so ka sani cewa ni da kai da kuma mahaifinka, wannan shine jawabinmu na ƙarshe a kanka. Idan ka ƙi sharar masallaci to ka sani za ka yi ta kasuwa. Idan ka ƙi kawo mana zaɓinka to ka sani cewa a zaune take. Mu za mu duba cikin dangi da abokan arziki, mu zaɓar maka zaɓinmu mu haɗa ka da shi." Mahaifin nasa ya dubi Hajiya Saratu tare da faɗin cewa, "Yawwa, ai gwara ki gaya masa gaskiya, ki sanar da shi tun kafin ma ya nisa, ya san abin da muke shiryawa. Domin na lura da shi ya mayar da mu tamkar wasu ƙannansa."
Shi kuwa Aiman ƙirjinsa ne soma dukan uku-uku jin cewa za a zaɓar masa matar aure. Jikinsa babu ƙwari ya miƙe tsaye inda ya ce wa iyayen nasa, "Ta ni fa zan shiga ɗaki saboda ina so zan ɗan yi bitar karatu kafin na kwanta." Miƙewa Aiman ya yi ya fara tafiya ya nufi hanyar da za ta sada shi da ɓangarensa. Koda zuwansa sai je kife a kan kujera tirisita ɗaya daga cikin kujerun da suke ɗakinsa. Aiman ya dafe kansa a daidai lokacin da kan nasa ya yi wata muguwar sarawa. Ya ci gaba da magana tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Tun bayan da na haɗu da wannan yarinya da na ji an kira ta da suna Zannuba, shikenan na kasa samun sukuni da natsuwa a cikin rayuwata. Natsuwata ta yi ƙaranci, sannan kuma kwanciyar hankalina ta yi ƙaranci. Gashi na ganta tare da yarinyar Samuel Mira. Wannan yarinya Mira tantiriyar 'yar iska ce, ga bala'in son kuɗin tsiya. Tunda na gansu tare da wannan yarinyar, to ita ma na san tafiyoyin bariki ce. Shin ta yaya zan tsaya ina ɓata wa kaina lokaci? Ta yaya zuciyata za ta ke shagalta da tunaninta? Idan kuwa har zuciyata ta yi min haka, to haƙiƙa ba ta yi mani adalci ba. Ba don komai ba sai don idan har ni na amince, in na yarda cewa zan aure ta, to haƙiƙa na san su Daddy ba za su taɓa yarda ba, domin ba za su yarda in kawo musu 'yar bariki ba. Na san su Daddy ba za su taɓa yarda in kawo musu 'yar bariki ba a matsayin surukarsu. To amma babu komai. Na san abin da zan yi. Zan tsananta bincike a kanta domin na gano wace ce ita. Da haka dai Aiman ya yi ta sake-sake har bacci ɓarawo ya zo ya kwashe shi. Washe gari da safe bayan ya tashi ya yi sallah, yana zaune a kan darduma wato sallaya. Yana ta roƙon Allah akan ya kawo masa mafita game da wannan al'amari. Yana roƙon Allah ya bashi zaɓi mafi alkhairi. Aiman ya miƙe yana ta faman tangaɗi, tamkar wanda ya sha wani abu na maye. Gaba ɗaya duk rabin baccinsa na jiya tunani ne, ba don yana da appointment ba haƙiƙa da baccinsa zai koma. Yana cikin wannan nazari ne sai ji wayarsa ta hau ruri tare da jijjiga. Aiman ya dubi wayar, alamun kira ne yake shigowa. Yana kallon wayar sai ga abokin shi ne Sultan yake kiransa. Aiman ya matso kusa da wayar ya ɗaga ta a hankali. Ya danna madannin ɗaukan kira tare da kare wayar a kunnensa. Ya ci gaba da faɗin, "Mugun, har ka tashi kenan?" Sultan ya ce masa, "E mana. Na tashi, ka san yau muna da operation tsamar nama a cikin kasuwar hada-hada ta kayan abinci wato Singa. Idan mun gama wannan kuma za mu tafi garin Maiduguri, wanda a can ne za mu ƙarasa ɗaya contract ɗinmu. Shi kuma wannan contract ɗin da za mu yi a shi ne za mu sami ƙazaman kuɗi. Daga nan ne kuma za mu sami 'yancin kanmu, za mu fara yin abu a fili ba sai mun yi a ɓoye ba. Idan har muka yi wannan, daga nan ne za mu samu damar yin abu a fili ba sai mun tsaya muna famar ɓoye kanmu ba." Aiman ya ce, "Haka maganarka take Sultan, to yanzu a ina za mu haɗu?" To jama'a, muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Duka-duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari da muka sa masa suna Meye Gaskiyar Lamari. Wannan shiri dai zai riƙa zo muku ne bayan kwana 2, a ranar na uku za mu ke saka muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.